Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka na Zauren Matasa a wannan tasha tamu mai albarka ta Taswira TV. Wanda ni Ibrahim Sa'ad Abubakar nake gabatar muku da wannan shiri a duk mako. Kamar yadda al'adar wannan shiri take, duk sati muna gayyatar matasa da masana da malamai ma akan su ba mu shawarwari ko kuma mu duba ga matsaloli da suke addabar matasa da kuma neman hanyar warware wannan matsalolin. To kamar kullum ma, yau ma Allah ya sa mun samu wani baƙuncin wani babban baƙo daga ƙungiya ta matasa, ko in ce ƙungiya ce ta masu ilimin technology ko ya zo shi ma ya zo ya ba mu nashi irin gudunmawar akan amfani na ƙarfi da kuma ƙwaƙwalwa ga matashi. To masu kallon za su so ka gabatar musu da kanka da cikakken sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka da kuma daga wace ƙungiya ka zo da kuma irin abubuwan da kuke yi a ƙungiyar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdulrahman Awal Abdu, an haife ni a ƙaramar hukumar Fagge, a inda na taso a nan na girma, na yi karatun firamare a nan, sannan na je a Rumfa College, a nan na yi sakandare. Yanzu haka ina matakin makarantar gaba da jami'a, wato university kenan, inda nake karantar electrical engineering a Kano University of Science and Technology, Wudil. To a nan nake, shine matakin karatu na.
Masha Allah.
Yanzu haka ina karanta da level 500.
Masha Allah.
Abinda kuma ni na shahara, ko kuma zan ce baiwata take, na yi specializing ne akan ɓangaren ƙirƙira na, bi ma'ana technology innovation. Duk abin da za a ce za ka iya ƙirƙirowa ko kai inventing ko kai innovation, duk muna yi, wanda za a ce kai ka ƙirƙire shi, kai ne na farko, ko kuma wani ya yi shi ka ɗauke shi ka inganta shi don al'umma ta amfana.
Masha Allah. Kai ma kai
Na zo wannan shiri ne a ƙarƙashin wakilcin mai gidana, wato Usman Sale Usman, wanda aka fi sani da Shehu Karama. Shahararre ne ko kuma masani ne wanda ya yi suna a ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire na harkar technology, wanda shi ne mutum na farko da ya fara pioneering yin jirgin sama a Kano, wanda mutane da yawa sun san shi, ya samu ci gaba na abubuwa da yawa, leveraging na manyan kamfaninnika da suka zo daga waje suka ja shi wajen yin aiki da shi da yin samar da ci gaba na harkar ƙirƙire-ƙirƙire, wanda zan iya cewa ni a irin alfanun da ƙwaƙwalwa take samarwa ga mutane shine daga jikinsa na aka same ni, wanda na tashi a cikin ƙaramar hukumar Fagge, da za ka ga duk unguwar da ake, Allah yana zaɓar wasu mutane wanda ake cewa gifted and talented mutane.
Gaskiya ne.
To kuma in ka taso kana ƙarami, za ka ga akwai wanda shi ma yana da irin wannan baiwar taka, wataƙila ya fi ka shekaru ko ya girme maka, ya daɗe a cikin harkar. Cikin yardar Ubangiji Allah ya haɗa ni da shi, babu haɗin iya ko na baba, kawai dai zaman unguwa. Allah ya taimake ni na zauna a gurin shi na yi karatu, ya fahimci ina irin baiwata take, sannan ya ɗora ni akan layin yin baiwar. Wanda ga shi yanzu sakamakon abin da ya yi na alkhairi wajen ilmantar da ganin wannan baiwar da Allah ya min, ya ɗora ni akan hanya, ya bani ilimi na shi wannan kimiyya da fasaha. Ka san ana haifar mutum da baiwar, sannan kuma ya rasa wanda zai samu.
Amma bai
Kamar yadda a Turai za ka ga akwai consultation schools ko kuma guidance and counseling wanda suka shafi innovation, irin kamar su NASA a America, wanda idan aka ga yaro yana da IQ mai ƙarfi, za a ɗauke shi a kai shi wannan makaranta. Shi ba makaranta ake normal wacce mutane suke yi ba.
Na gane.
Karatu za a ba shi special karatu, wanda misali yanzu a ce za ga yanzu suna samar da irin ɗalibi, kaga yaro bai fi shekara 18 ba, 20, ya zama medical doctor. Za ka ba undergoing karatu yake normal irin na makaranta, a ce ka yi secondary, ka yi primary, ka yi waye, ka yi waye, har ka ji wannan ƙadamin. Kawai kai ka ƙwaƙwalwarka yanzu za ta zuƙe wannan abu. Mai bi karatun da za ka kai primary, kai secondary, bai fi ka yi shi a wata 3 ko 4 ba, ka gama da ilimin da yake ciki. Za ka tafi secondary, wataƙila in za ka shekara 5 kana karatun secondary university, to su mai biyu a shekara ɗaya za a tara ma wannan ilimin kuma ƙwaƙwalwarka ta ɗauka, tunda yanzu tafiyar ƙwaƙwalwarka ta bambanta da sauran al'umma.
Masha Da ta sauran al'umma.
To suna ɗaukan wannan irin mutanen suna ba shi. To ni dai damar da na samu kuma jin daɗi da godiya da zan yi mai shine ya ɗauke ni a ƙarƙashin kulawarsa, tunda shi yana da irin wannan baiwar kuma ni ma Allah ya sa ina da ita. Sai ya taimake ni wajen ɗora ni akan hanyar da zan yi, wanda a matakin yanzu ina da kamfani ƙarami da na ƙirƙira ta hanyar fasahar nan.
Masha Allah.
Kusan zan iya cewa yanzu ya kusa shekara kusan 8 ko 10 ma ina aiki, kuma ina da ma'aikata sama da wajen mutum 15 zuwa 20, da wanda suke permanent da wanda suke Casual da kuma virtual, wanda a wani guraren suke za mu sa su yi mana wani aiki, su turo mana aikin, mu haɗa da aikin mu mu To kaga ai an ci gaba, amfanin ƙwaƙwalwa ta yi rana.
Masha Casual. Masha Allah. An ci gaba. Gaskiya ne. Kadda ka ce mu shine wannan wanda ya taɓa yin jirgin saman nan a BUK, kuma ya taɓa yin wani kuma helicopter a ƙaramar hukumar Fagge, ake ta magana a kansa.
Ƙwarai da gaske shine.
Wanda ya taɓa yin gidan rediyo a KUT.
Ƙwarai ma kuwa.
Nake ga kamar na ɗan san wannan labarin kan a baya.
Ƙwarai ma kuwa. Ai abubuwan da ya yi na bajinta suna da matuƙar yawa. Wa'annan wannan su ne wanda za ka iya cewa mutane sun riga sun sani, wanda su watakila wanda za a ce mutum layman wanda bai san harkar technology ba yake gani. Abubuwan da ya ƙirƙira suna da matuƙar yawa. Su wa'annan wani abu ne wanda duk wanda zai zo zai gansu ne a zahiri. Tunda ya riga ya fara shi ma kamar haka, ba wani support ya samu ba, yana dai karatu a kamar yadda zai yi bincike ya ƙirƙiri abu, wani ya nemi ilimin shi, wani kuma baiwar ce zai ga in kaza ta faru da kaza da kaza za a iya samar da kaza, sai ya gwada sai a samu nasara. Kuma kamar yadda ka ga shi ai technology yake trial and error ne. Za ka yi ka faɗi, ka yi ka faɗi, ka yi ka faɗi.
Ka yi bai yi daidai ba, ka yi bai
Tunda ƙwarai ma kuwa, tunda ta haka aka fara yin jirgi. Ya ga duba cewar a Najeriya akwai hanyoyi da yawa da ake buƙata na sufuri, most especially harkar jirgin sama, babu wanda ya taɓa gwada ko kuma ya attempt. Wanda suke na farko a cikin wanda suke da shi da abokan nasu, wasu suka samu scholarship suka tafi, ya zo ya yi na biyu wa ƙasashen waje suke aiki da wasu kamfanukan na jirage.
Shine wannan wanda ya yi na helicopter kenan.
Wanda suka yi helicopter na farko, sannan na biyu ya zo ya ƙara yin a wancan aeroplane ne akai.
Eh, aeroplane ne.
Suka fara yi na farko, wanda aka yi na biyu ke, sannan suka dawo suka yi helicopter. To a helicopter yanzu haka shi ma akwai manyan kamfanuka wanda suke ƙasashen waje kamar irin su Isra'il da wasu ƙasashe, suna ɗaukan shi ya masu aiki ko kuma ya ba su wani gudunmawa idan za a ƙirƙiri wani abu ko wani na'urar da ta gagara ake buƙatar wani mutum daga wajen ƙasar ya shigo ya ba da gudunmawa. Kuma haka kamfanuka a Abuja namu na cikin gida su ma suna zuwa suna neman buƙatun su wasu ya musu, ko kuma mutum yana ƙoƙarin ya ƙirƙiri wani kasuwanci wanda babu shi amma matsala ce da take damun al'umma, shi ya gani, tunda ka san a tsarin kasuwanci za ga wataƙila matsala ce take damun al'umma kuma mu a society mu babu shi, kai kuma sai Allah ya maka ilhamar cewar ya za in iya solve mutane wannan matsala.
wannan Matsalar.
To amma ba zan iya yi ba, ina da dai tunanin yadda za a yi, ko kuma na yi mafarkin, tunda shine dream ɗin da mutum yake fara zai na yi dreaming ya za a yi a yi ta, amma ban san ya za a executing ba. To shi baiwar da Allah ya bashi shine in dai ka zo da wani abu wanda yake cikin tunaninka, zai iya ansa wannan tunanin naka ya mai da abin ya zama a reality wanda za a iya ganin shi a zahiri har a unguwa.
To nake gama irin wannan matsalar ma ya hana shi halartar taron shi wannan program namu, ya turo ka a matsayin wakilanci.
Ƙwarai ma kuwa, dan yanzu haka yana da wasu manyan project da yake yi a haka, duk da matsala ce ta take damun al'umma. A yanzu akan hadamin da ake yi, yana yin wani project ne da yake akwai abin da ake cewa automation na production line na misali ƙasashe. Daga mu a nan Najeriya babu shi. Duk lokacin da zaka ƙirƙiri wani abu, ko za a maka mold ɗin shi, ko za a maka copyright na irin abun, misali a jikin mota a ce wani part na roba ya karye, za ka an kasa yi, sai a ce maka sai an je waje. To yanzu haka nasarar da aka samu, akwai wani inji da ya siya daga ƙasar waje ya kawo shi Najeriya wanda zai taimaka mai wajen samar da irin wannan abubuwan, wanda za ga abubuwan dai ba a America da China ne yanzu suke iya amfani da wannan ba, amma cikin nasarar Ubangiji yanzu haka namu injin ya zo nan kuma yana ƙirƙira. Dan yanzu duk abin da kake tsammani za a yi maka shi, a yi shi yanda ka ga ko mashin ne ka gani a Turai, ka gan shi a waya ko a bidiyo, kake son a maka shi a Najeriya, insha Allah in ka zo ka same shi, ka zo kai bayanin ga mashin ɗinka, ga buƙatar da kake so a yi, in Allah ya yarda za a yi maka shi.
Masha Allah.
Wanda ba shi ba mu ma muna yi, mu da muke yaransa, bare shi kuma da yake oga kwata-kwata.
Masha Allah. To, Malam Abdulrahman, masu kallon mu za su so, ko kuma in ce matasan mu da suke kallon mu da waɗanda suke tare da matasa da suke kallon mu, za su so ka ɗan ba su ɗan taƙaitaccen shawara akan amfanin ita wannan ƙwaƙwalwa da kuma amfanin shi ƙarfi ga matashi. Saboda matashi an san babu abin da matashi yake alfahari da su irin wannan abubuwan guda biyu, ƙarfi da kuma ƙwaƙwalwa.
Gaskiya.
To ya za a yi ya utilizing ɗin wa'annan ƙarfin nashi da wannan ƙwaƙwalwar tashi kafin a ce lokaci ya zo ya ƙure masa?
To a wannan gaɓar ni abin da zan yi magana a kai bai wuce abu guda ɗaya ba, wanda shi ne farkon abin da mutumin da yake son ya amfani da ƙwaƙwalwar shi zai yi, shi ne tunaninsa. Wato tunani shi yake baka damar da za ka yi tunani mai kyau ko kai mara kyau. Kuma idan ka gyara tunaninka shi ne matakin da zai sa ka yi nasara ko ka faɗi. Bari na ba da ɗan ƙaramin misali a kan kaina. Lokacin da na fara harkar nan da nake ganin ina zan ɗau rediyo a gidanmu in buɗe in ga meye a cikinta, in je kasuwar Kurmi in tsinto wancan abin, tsinto wannan abin, in ƙoƙari. Wani abun ma ban san me zan yi ba a wannan shekarun da nake lokacin ina ƙarami sosai. Iyayena taimakon da suka fara min na farko shine tunda sun fahimci ina da wannan baiwa ta ƙirƙire-ƙirƙiren ɗauko wancan haɗa, ɗauko wancan haɗa, wani lokacin ka haɗa gobara ka abubuwa dai haka da za ka fara yi shine matakin da za ka ga to akwai mutane da yawa yanzu da suke da irin wannan abun, amma inda suke fara samun ƙalubale shine iyayensu da suke tare da su su identifying ɗin wannan potentiality nasu, wato su gane cewar wannan baiwar tasu, sannan su taimaka musu wane ne ya dace da su su haɗa shi da shi don a amfani al'umma. To da yawa kuma sun mutu da wannan ƙwaƙwalwar saboda an kasa samun ko kuma an kasa ci gaba da wannan tunanin. Ni kaga na samu wannan damar da an fahimci cewar ga layin da nake, su iyayena suka ga to wane ne yake da shi, suka fara bincike tun ba ma su yi tsammanin da akwai abin a gida ba, tunda a Fagge ina Fagge, shi ma a Fagge yake. Suka fara binciken wurare da dama, ina za mu iya kai wannan yaron ya amfani wannan ƙwaƙwalwar tashi. Haɗa ni da shi da suka yi ya taimaka min. Kaga a matakin farko zan fara ce mene ya fara gane cewar ina ƙarfina yake na irin ƙarfin tunanina. Kuma mutane da yawa suna da baiwa, akwai mai baiwar waƙa, akwai mai baiwar magana, akwai mai baiwar tunani, akwai mai baiwa ta hangen nesa, akwai mai baiwa ta ƙirƙire-ƙirƙire, akwai mai baiwa ta kasuwanci, akwai mai baiwa ta saida abu. Akwai wani wanda za ka gani duk yanda abu ya kai da muni, sai dai in bai zo hannun shi zai iya siyar maka da shi, kuma dole ka yarda cewar wannan abin mai kyau ne zai siya. Haka in ka zo ɓangaren yanzu kamar ɓangaren mu da muke ƙirƙire-ƙirƙire, akwai abubuwa da yawa da za mu kalla ko kana tafiya ka tsinta a hanya za ka ce wannan abin zan iya yin kaza da shi, zan iya kaza da shi. Yanzu bari na baka ɗan ƙaramin misali akan wani abu da ya faru da ni wanda ya samar min da wani abu wanda abin ya taimaka min sosai a rayuwa kuma ya ɗaga ni darajata sosai. Akwai wata rana da mahaifina yana noma a Ɗanbatta, wata rana mun je da shi gona. Lokacin shekaruna ba su yi wani yawa ba, na je na ɗau injin feshin gona da ake feshi da shi a gona na baya, aka zuba, an zuba yawwa, Ya ɗauko ma'aikata da za su yi mai feshin, na yi ƙarfin hali na ɗauka na goya, an sa 16 liters na chemical da ake spraying na kashe ciyawa.
Wannan da ake saka a bayan nan.
Na goya, lokacin da ake yi da safe ake yi da yamma, tunda shi ne lokacin da za ka ga rana bata take ba, in ka fesa chemical ɗin kai ba zai reflecting.
Ba zai reflecting ya cutar da kai ba.
To ni kuma lokacin da na tadda sun tafi hutu ne, an zuba chemical ɗin ana jiran yamma tayi, na ɗauka na yi feshi da shi, wanda ya sa har na kwanta a asibiti sakamakon wannan abin da na yi. Na farko abin da ya ja min, na samu matsalar ciwon ƙirji saboda na ɗau chemical ɗin da ya fi ƙarfin
Ƙirjin nauyinka.
ƙirji Nauyina da zan iya ɗauka. Sannan na biyu na yi feshi da shi da rana. Bayan wannan abin na fita daga asibiti, na fara tunanin cewa in dai har na san akwai masu irin shekaruna da suke yin wannan abin, ko ba a birni ba a ƙauyen, masu irin shekaruna za su irin ƙarfin hali su gwada wannan abu.
Su gwada wannan.
Kuma idan har ni a matsayina na ɗan adam mutum na samu wannan matsalar, definitely in shekaruna ne ba su kai ba, wanda yake yau da gobe lafiyar shi zai ta yi ƙasa sakamakon wannan abin, ɗaukan wannan chemical. Na fara tunanin ya za a yi in ga na samar da wani solution wanda zai hana mutum cutuwa daga wannan abun, wanda cikin yardar Ubangiji wajen shekara 1 zuwa 2 na ƙirƙiri wata na'ura da take feshin magani a gona wacce ta saɓa daga waccan. Na farko dai na yi bincike, shi mahaifin nawa na tambaye shi meye amfanin ita wannan spraying machine ɗin da take ake amfani da ita, kuma menene naƙasun da suke fuskanta da ƙalubalen da yake gaya min cewar ai in za ka yi noma na shekara aƙalla ka samu guda uku, in ko baka samu guda uku ba, guda ɗayan nan ka dinga zuwa in ka je kai feshi da ita sati, to wani satin ya kai ta gun mai gyara saboda rashin ingancinta. Sannan tana da arha wajen siya, bata fi 6,500 ba a lokacin da na yi wannan binciken. Sai ya ce sai kuma wacce take amfani da inji, shi ma yana da ita, ita kuma sai ka zuba mata mai.
Sannan za ka yi aiki da ita, ita ma kuma goya ta ake a baya.
Ikon Allah.
Ita kuma ta kai kusan 50,000 zuwa 55,000. Shi kuma duk matsalar da take faruwa ta waccan mai fetur ɗin, mai ƙaramin, me ake cewa, ƙaramin manomi baya iya siyan ta.
Saboda tsadarta.
Saboda tsadarta. Kaga waccan ƙaramar ita ce kowane manomi yake iya siya.
Yake iya siya, wannan ta roba kenan.
To, ta roba kenan, wacce ake goya a baya mai amfani da iska, wacce ake ce mata hydraulic. To cikin yardar Ubangiji na tattara bayanai akan wannan abin, sai na je kasuwa nan, kasuwar Sabon Gari, inda ake su ne largest dealers da suke kawo ta. Na bincike wani irin brand brand ne, kala kalanta da yanayinta da duk wanda ake da ita available. Sai na fara bincike. To a matsayina na mai baiwar ƙirƙire-ƙirƙire, ga matsala guda biyu: rashin lafiya da tsada da rashin inganci. Ya zan iya samar da spraying machine wanda zai iya, na farko, ba zai ja maka rashin lafiya ba, na biyu ba zai ba shi da tsada ba, sannan na uku ba za ka yi amfani da fetur ba, kuma ba goya shi a baya ba. Wayannan abubuwan guda huɗu na amfani da salwa wanda na ƙirƙiri injin feshin magani a gona mai amfani da hasken rana, solar system kenan.
Masha Allah.
Wanda tura shi za ka yi semi automatic ne, in kai kunya guda biyu, wanda za ga na farko me ake cewa, akwai abin da ake cewa value addition a ciki. Na ga duk wanda suke ake kawo su gari, za ka ga suna hannu ɗaya gare su, za ka buga da hannun hagu ka fesa da hannun dama. Kaga in ka bi wannan kunyar sai ka kai ta ƙarshe za ka dawo ka bi wannan. Sai na ƙirƙiri wanda yake da hannu biyu.
Masha Allah.
Da na yi na farko wanda ke hannu biyu, idan ka kunna mashin ɗin da dashboard na control system da muka mai, wato kwakwalwar da za ta dinga sarrafa shi, wanda in ka danna makunnin farko za su kunnu, kawai sai ka tura shi. A yayin da kake tafiya kunya, in ka tafi so ɗaya to ka yi ta damar da ta hagu, wanda idan za ka feshi awa 5, to yanzu bai fi kai shi awa 2.5 ba.
Masha Allah. Ya yi saving ɗin time.
Time. To bayan na riga na yi wannan abin, sai na fahimci tunda wanda na fara yi na yi shi ne akan kunya zai fesa.
Masha
Sai ga ai akwai masu noman tumatir wanda suke su kuma akwai su kuma ya za a yi da su? Su ma bayan na yi na gwada a garin da yake noman, mutane sun gani, sai suka ce, to mu da muke noman tumatir ya za a yi da mu?
Ya za mu yi kuma?
To cikin yardar Ubangiji sai na zo na yi customizing stage na biyu na mashin ɗin, yanda na ƙara mai nozzle guda biyu, wanda idan mai noman kwami za ka yi, to akwai nozzle ɗin su ma guda biyu, wanda in ka bi nan kwamin da nan kwamin za ka yi. Tunda kwamin a haɗe yake, to sai muka ƙirƙiri hanyar da za ka iya bi da wannan na'urar.
Kawai dai abin da kake buƙata, hanyar da zaka tura wannan.
Shikenan. To idan ka bi, tunda yana da tsayi, za ga akwai mai irin kamar mita 3 da mita 2, ya danganta da girman kwamin da shi mai yi. To akwai shi nozzles ɗin namu, akwai wanda yake kaiwa mita 3 har da mai mita 5 ma. It depend da yanayin girman kwamin da za ga wasu suna yin ƙarami, wasu suna ɗan madaidaici. Stage uku ake. Akwai wanda ake yin yafi na yin shukar wadda bai fi kamar girman teburin nan ba. Akwai wanda ake yi ya ɗan fi haka, wanda shi za ga an fara renar shukar ta girma. Akwai kuma wanda za ga yanzu misali na tumatir kenan, shine wanda za ga bai fi haka ba. Akwai kuma na kankana wanda ita kuma ana bata space idan za a kiwon, za a yi shukar ta.
Ita ma duk irin wannan kwamin ake mata.
To sai na yi adjustable system a kan shi wannan nozzles ɗin da na yi na jikin wannan mashin ɗin, wanda zai fesawa, za ka yi na yafi da shi, za ka yi na tumatir da shi ko albasa, sannan za ka iya yi wa kankana ita ma feshi da shi.
Nozzles. Kawai tsayin shi zaka yi
Za ka yi adjusting a jikin system ɗin mashin ɗin maka gurin da za ka ƙara, idan mita kaza ne za ka kai shi kaza ya fesa.
Kawai mita zaka ƙara kenan kawai.
Kawai shine.
Na radius.
Na radius ɗin dimension ɗin mashin ɗin abin da za ka To muka ƙirƙiri wannan abin wanda da na yi, akwai Kano State Ministry of Science and Technology, suna da system da suke undergoing, za ka je a yi interviewing ɗinka, ƙarfin ƙwaƙwalwarka da me ka ƙirƙira.
Dimension ɗin Masha Allah.
Wanda na je da shi, Allah ya bani nasara, za a yi gasa wanda za a wakilci Kano. Na yi matakin farko, na yi nasara a Kano. Aka ce to yanzu matakin gasar za ta koma zuwa Najeriya ne, ta zama interstate. A cikin na tafi na wakilci Kano, ni ne wanda ya ƙirƙiri innovation 2019, ya ƙirƙiri innovation ɗin da ya fi kowa a Kano. Na samu automatic slot, na tafi Abuja. Na je a cikin Abuja a cikin ɗalibai 1,500, da wannan dai fasaha tawa na zama ɗalibi da ya fi kowane ɗalibi hazaƙa ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire na wani shekara. Wanda har ya bani dama na samu leveraging na program na Good Morning Nigeria, wanda daga majority gwamnoni ne da manyan mutane suke, aka yi summoning ɗina na zo ne program akan wannan fasahar tawa.
Wannan fasahar taka.
Na je na yi gasa da ita, aka bani certificate da wasu kyaututtuka.
Masha Allah.
Duk sakamakon wannan abu. Kuma dai haka dai mutane da yawa, bayan na dawo kuma wasu suka siyi wannan mashin ɗin wanda na sai da shi, na ƙara yin wani shi ma upgrade ɗin wannan abu. To a koda yaushe dai Wancan.
Masha Allah. Wanda ya fi wancan.
To a haka dai muke ta yin ƙirƙira a banda ɓarin wannan harkar gona kenan, banda kuma abubuwan da nake yi daban na ƙirƙire. Tunda yanzu kaga a wasu ɓarin kaga na yi harkar injin ƙyanƙyasa, tun muna yin ta fitilar ƙwai muka dawo muka yi ta NEPA, daga ta NEPA muka dawo muka yi ta sola, ta sola muka dawo muka yi ta gas, wanda ake amfani da wannan normal gas da ake girki.
Za ka yi saka injin automation, zai kunna gas ɗin ya idan zafin ya yi ya kashe gas ɗin, komai automation. Kamar yadda za ka ji ƙyasta ashana a jikin gas za ka girki, haka zai mashin ɗin zai kunna da kanshi later ta kama gas ɗin ya fito, ya tabbatar da ya fito, ya kashe, ya kunna, ya yi ɗumi cikin injin. In ya yi ɗumin sannan ya kashe injin, ya mutu, gas ɗin ya mutu, komai da komai, sai ya ji wannan temperature ta yi ƙasa sannan kuma muka zo Eh, to duba da yadda za ga in ka bi can layin za ga akwai ƙalubale.
Sannan zai sake kunna kanshi.
In fitilar kwai kake amfani da ita, akwai inconveniences na ta ƙaru da kanta ko ta jaza ma asara. Muka yi upgrading ɗinta, muka dawo NEPA da solar. NEPA babu mu da ita standard a Najeriya. Muka koma solar. Solar ma za ga cost effective na siyan batir da kayan panel ɗin su ma is expensive.
Kuma Wani expensive.
In ka dawo gas, shi ma gas ɗin yanzu ya fara tsada. To wanda muka ƙirƙiri kuma system guda uku wanda standby, idan ka samu available na wuta, injin zai zama full automation, zai kunna NEPA ya kashe wayancan layukan ka aiki da su.
Rabbul ibadi. Duka ukun kenan yanzu.
Eh, sannan kuma ita solar tunda ta yi tsada, sai muga ya za a yi, tunda ai buƙatar injin ya samu source ɗin wuta, na'urar da za ta kunna shi ne kawai ya aiki a ɓangaren NEPA. To sai muka ce maimakon a sai za ka sai kamar panel na babba irin na 40,000 ko ɗan 70,000, irin 250 ko 180. To ya za a yi ka samu wanda bai fi 80 watt ba ko kuma 180 guda ɗaya, wanda inda za ka yi by default za ka sai guda huɗu ne, in 180 za ka yi amfani da shi. Za ka sai deep cycle kamar irin su tubular guda ɗaya wanda zai maka running ɗin incubator ka daily. To sai muka ga ya za muka ƙirƙiri wani system da za ka sai batir da bai fi 45 amp ba ko 75, ka sai panel guda ɗaya. Zai kasance shi amfanin panel ɗin da batirin kawai zai bawa panel, zai bawa batir wuta ne, shi kuma batirin in ya samu caji zai iya cajin da yake cikin wannan batirin a ƙanƙanin kuɗi zai taimaka maka wajen kunna wannan na'urorin da suke jikin injin ya aiki da gas. Wanda gas ɗin da za ka ga kana amfani da shi ne 24/7 yana aiki. To yanzu tunda da solar system, zai kasance idan solar ta yi aikin minti 30, to gas bai fi aikin minti 15 ya kashe kanshi ba. Kawai zai dinga referencing ɗin wutar da take jikin batir ya kunna mai na'urorin da shi gas ɗin yake amfani da yayi zafi ya kashe kanshi.
Da shi daman ai burin shi kawai ya ɗan yi ɗumi.
Ya ɗan yi ɗumi. To wannan abin muka samar da ita incubator wacce take very cheap and affordable price, wanda mutum zai iya siya kuma ya aiki da ita a daidai yanayin yanda environment ɗin yake. Wanda za ga ana kawo na Turai suna yi failing suke, saboda mu normal yanayin da Najeriya take, particularly ma Kano zan ce, muna da zafi. Akwai lokacin da ga injin ma baya buƙatar ya kunnu da kansa. Zafin da muke da shi a gari ya ishe ka injin kai. To na'urorin da muka saka na ƙwaƙwalwa da muka saka su na injin yana iya sensing cewar yau fa temperature mu ta kai ƙaramin da ba ma buƙatar a kunna injin nan ya aiki. Zai kashe kanshi. Kawai zai amfani da normal ambient temperature wajen ci gaba da ƙyanƙyasar ka. To bayan wannan ɓarin kuma akwai shi kanshi ɓarin solar da muke yi, wanda za ka ga mutane ba sa iya affording su sai solar. Mutum mai ƙaramin ƙarfi wanda yake da mata ɗaya, albashin shi bai fi 80,000 ko 70 ba. Yana so ya ga haske a gidan shi, yana so ya sha fanka a gidan shi, amma ba zai iya zuwa ya solar 500,000 ba.
Haka ne.
To haka muka yi amfani da wani availability da muke da su na batiran kwamfuta, tunda za ka ga ana kawo scrap, an kawo kwamfuta daga Turai, ba za ta yi aiki a nan ba saboda albashin ce, amma kayan aikinta za a iya cira in ta lalace.
Za su iya cira a yi amfani da su.
To in sun yi scrapping ɗinta muna siyan batiran. Sai mu fasa batirin, tunda batirin ba mutuwa yake ba, driver da take kan batirin ce take mutuwa. Sai mu cire batirin, sai mu packaging ɗinsu. Idan za ka je ka sai batir na solar 270,000 ko da 30 ko 300, to za mu iya haɗa maka capacity wannan batirin abin da bai fi kuɗin 100,000 ba, 120,000 ko 110,000. Ya maka aikin da wancan batirin zai maka.
Masha Allah.
To kuma sai muka ga to in dai har mun yi na batir, why not mu iya yin solar da mutum mai ƙaramin ƙarfi zai iya siya, wanda yake da albashin 80,000 ko 100 zai iya zuwa ya dinga ba da dubu goma goma zuwa shekara ɗaya, mu haɗa mai solar ko 15,000 based on the requirement ɗinka. Wani zai ce maka kawai shi yana buƙatar fankar shi da za ta kwana da globe ɗin shi da za a ga haske, wataƙila globe ɗin shi guda uku ya cajin waya ya ishe shi. To sai ka mai solar da bata fi 70,000 ba, wanda in normal zai je ya yi normal standard solar zai iya kashe wajen 150,000 ko 200,000.
Haka ne.
To haka idan kuma mutum ya zo ya ce maka ina buƙatar na kallo at least na awa 1 ko awa 2, shi ma zai ka zo ka yi mai tashi based on wannan quality. Za kuma kuɗin da zai sa in ka ce standard ɗinta za ta kai 400,000, to mu yanzu za mu yi maka ita, za mu iya maka 170,000 ko 270, it depend da requirement ɗinka.
Kuma za ta yi aiki kamar
Komai da komai. Don yanzu haka muna da product ɗin da muka yi irin waɗannan wanda suke shekara 5 a gidan client ɗinmu suna aiki shekara
Kuma kuna iya ku yi wa mutum adashin gata ya dinga biya kaɗan kaɗan har burin ku dai shi kuma yanda masu kuɗi suke shi ma ya ji Masha Allah.
Sosai ma a hankali, a hankali. suke jin daɗi, ma talaka ya ji daɗi. To wannan kaga kaɗan daga cikin abubuwan ni da ilimin da ya bani A matsayin shi na mai fasaha wanda ya shahara, ya ɗauke ni ya mentoring ɗina a ƙarƙashin wing ɗin shi har na iya. Wannan abubuwan da nake maka abubuwa ne da nake yin su a karan kaina ba tare da taimakon shi ba.
Na gane.
Wanda shine na ganin da na yi sai graduating ɗina, to na buɗe kamfani, ya structuring ɗina, yadda ake buɗe kamfani, yadda ake register, yadda zaka buɗe account na kamfani, standard ne na kamfani, ka je kai samu number da zaka biya, dinga biyan haraji da komai da komai na shekara, duk wani tsari da ake buƙata.
shekara Kamfanin CAC kenan.
Kwarai ma kuwa, zaka je da kuma haraji na FIRS wanda zaka dinga biya na yearly, monthly, da haraji da ake biya na local government da zaka yi setup ɗinka.
Na
Kai muka yi ƙirƙiri wa'annan abubuwan wanda muke operating by default yanzu. Duk inda ake buƙatar services ɗinmu, Najeriya da wajen Najeriya, Nijar muna kai kayayyakinmu da wasu gurare a cikin ƙasar nan muke serving ɗin wa'annan services ɗin duk da ka gani, kuma duk a ƙarƙashin wancan ilimin da magana da nake maka ta amfanuwa da ƙwaƙwalwarka.
Masha.
Wanda shi ba koya min wa'annan yayi ba, shi ilimi ya bani wanda zan iya amfani da ƙwaƙwalwata.
Ƙwaƙwalwa, ya nuna maka kuma hanyar da zaka Wanda ka amfani da wannan hanyar.
bi. Yawwa. Lokacin da na zo na ce zan yi injin feshi, kawai zama ya saurari me nake so. Na ce mai ga matsalolin da nake da su, ga research ɗin da na tunda ya riga ya koya min yanda zan yi amfani da ƙwaƙwalwata. To ni na je na yi, sai da na je na gama bincike na, na tattara duka data ɗin da na zo ya tambaye ni, to me matsala kaza, ya za a solve ta, me kaza, me kaza, me kaza, me kaza, me kake so ka yi? To za ka, sai na bashi wannan information, sai ce to ai kaza da kaza, zaka nemo na'ura kaza, zaka nemo na'ura kaza, zaka nemo na'ura kaza, za ta yi amfani wajen mechanism na wheel, wajen spraying system ɗin, wajen control na dashboard. To duk wayannan abubuwan mun yi su ne sakamakon yin amfani da ƙwaƙwalwar da Allah ya baka. To mutane su da yawa Allah ya musu baiwa wannan ƙwaƙwalwar, kan abin da ya kamata su yi identifying kuma su san line da ya kamata su yi, sannan iyayen su taimaka musu wajen ganin haɗa su da wanda ya dace su koya.
To masha Allah, gashi kuma an koro abubuwa masu yawa, gashi kuma lokaci yayi.
Wallahi tallahi.
To kamata yi a cikin minti 1 kaɗan bawa masu kallon mu in wata shawara ba ku da wata shawara ai kaɗan da zaka ɗan ba sentence ɗaya zuwa biyu.
Eh, to shawarar da zan baka shine duk a matsayin ka na wanda kake tunanin kana da wata baiwa ko potentiality na rayuwa, shine ka nemi ilimi, wanda shine zan ce abinda mu illar da aka yi mana kenan mu Hausawa. A kudu zaka je ka gani, tunda na shiga cikin su na gani duk inda society su, kamar yanzu misali a ce Fagge Local Government, akwai wasu elders da in dai aka gano cewa wane fa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, su wannan elders din su za su zo su nemi mahaifanka ma su je su yi maka. Dan na ga difference ɗin, akwai lokacin da muka naje wata gasa Abuja, na ga wanda muka je da shi wani ɗan kudu ne, ana tunanin kamar a Enugu yake. Society sa, elders ɗin society su suka mai kuɗin jirgi da kuɗin hotel da sponsoring ɗin shi zuwa wannan event ɗin. Mu kuma a nan, duk da dai muna da leveraging na gwamnati da kamar yanzu science and technology suna sponsoring ka je, amma za ga akwai bambanci na al'ummar mu ba ta hoɓɓasa wajen taimakar wannan abu. To kaga yanzu kamar shi yanzu mai gidana ya taimaka mutane da yawa, ba ni ba, wasu ma sun zo bayan ni sun koya, kuma a yanzu haka yana da leveraging ɗaukan mutane wanda suke da wannan abun ya taimaka maka, ba dainawa yayi ba. Wanda ni ma yanzu ina yi a ƙarƙashin tafiya ta, wani ya zo in koya mai abin da na iya, ya je establishing, ya ci gaba, saboda mai burin mu duk al'ummar mu, particularly al'ummar musulmi, su amfana da irin abin da muke. To in dai Allah ya sa kana amfani da tunanin ƙwaƙwalwarka, za ka yi nasara insha Allah.
To masha Allah, masha Allah. Malam Abdulrahman, mun ji daɗin zuwan nan naka, kuma muna fatan cewa ba ma shi ba, kai ma ɗin za ka iya dawo mana.
Insha Allah, in Allah ya yarda.
To a madadin gidan TV na Taswira TV da kuma Malam Abdulrahman da ya zo mana da kuma ni Ibrahim Sa'ad Abubakar nake cewa masu kallon mu ku huta lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.